Ga labaran fina-finan DITV Alheri Radio Kaduna, mai karanto su Abubakar Hussaini Kidandan. Da farko kaninsu. Na ɗauki alƙawarin biya mata bashin da duk ake binta lokacin da take raye. Wannan furuci ya fito ne daga bakin shugaban kamfanin Wash Film Production, ɗaya daga cikin iyaye a cikin harkar shirya fina-finan Kannywood, bayan rasuwar fitacciyar jaruman fim ɗin nan mai suna Fauziya Kabala. Waɗannan da ma wasu labaran za ku ji mu da su a labaranmu na wannan rana ta Lahadi, 4 ga watan Afrilun shekara ta 2021, wanda ni Abubakar Hussaini Kidandan zan karanto muku su. Wata kotu a jihar Kano ta ba da belin Bashir Ɗandago akan kuɗi naira 500,000. Bashir Ɗandago na ɗaya daga cikin mawaƙan yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ke zaune a garin Kano, wanda hukumar tace fina-finai jihar Kano ta cafke shi kana ta gurfanar da shi a gaban kuliya. Shugaban hukumar tace fina-finai a jihar Kano, wato Ismail na Abba Afakallahu, sun tuhumi Bashir Ɗandagon ne da laifin sakin wata waƙa ba tare da izinin hukumar tace fina-finan ba. Masu shigar da karan sun ƙara da cewa waƙar na iya haifar da fitina a jihar ta Kano, musamman yadda kalaman waƙar ke nufin cin zarafi ga wasu malamai da ke takaddama tsakaninsu da Sheikh Abdul Jabbar, abin da ya ja har gwamnatin jihar Kano ta shiga tsakani. Allah ya yi wa Fauziya Kabala rasuwa, ɗaya daga cikin fitattun jarumai mata masu shiga harkar fim. Marigayiyar ta rasu ne tana da kimanin shekaru 28 a duniya. Ta rasu ne a asibiti bayan fama da jinyar ƙasa da mako guda. Ta kuma bar yaro ɗaya a duniya. Shirin fina-finai na DITV Alheri Radio Kaduna ya ziyarci gidan marigayiyar, inda muka zanta da 'yan uwanta da abokan arzuka waɗanda suke cikin alhinin rasuwar 'yar uwan tasu. Mun fara da jin ta bakin mahaifiyar tasu ne mai suna Zulaihat Isa.
Sunana Zulaihat Isa, ni mahaifiyarta ce. To ni dai ina mata fatan alheri, Allah ya ji ɗanta ya gafarta mata, Allah sa mutuwa hutu ne a gare ta. Wallahi rashin lafiya ne dai a tsaitsaye, kuma bai daɗe ba da aka yi ta asibiti kwana 6 ta ce gagarinku ne. Ina mata fatan Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Ya sa mutuwa hutu ne a gare ta. Don yarinya ce mai biyayya, mai ladabi, mai haƙuri da jama'a da kowa. Allah ya gafarta mata, Allah sa ta huta.
Inda daga bisani muka ji ta bakin 'yan uwanta.
Ni matar kawunta ne.
Na'am.
Wannan rasuwa ta doke mu, sai dai muna mata fatan Allah ya rahama mata, Allah ya sa ta huta.
Sunana Rahinatu Yakubu. Mamaciya da muke da ita mun taso da mahaifiyarta gida ɗaya ne.
Na'am.
Mun yi rayuwa tare. Abin da ya kan sa ni damuwa, tunda in na zo ita da kowa in na zo sanni inna sanni inna ba ruwanta da kowa wallahi. Duka bakin dangin in sun zo wallahi hannu bibbi take ɗaukan mu.
Sunana Aishatu Muhammad Bello.
To,
ni kuma yaya ce a wurin wannan mariganya wadda ta rasu, ni ce babbar su gaba ɗaya.
Na'am.
Yaushe muka dawo daga Katsina tare, in je Katsina mun dawo, tana mun faɗa ta ce min haƙurinki yayi yawa anti, kin cika haƙuri ki rage haƙuri anti. In ce mata to ko dai ke zan ba girman nan ne ni in haƙura. Sai dai in ce Allah ya ji kanta da rahama. Allah ya sa ta huta.
Aisha M Bello.
Ita Anti Fauziya tana a matsayin yayata ne. Ina mata ta'aziyya, Allah ya gafarta mata, Allah ya jiƙanta, Allah ya kai haske kabarinta. Allah ya sa wannan jinyar da ta yi zama kafara a gare ta.
Sunana Murjanatu. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Eh, ta taɓa aure.
Na'am, ta yi an samu ƙaruwa kenan.
Eh, da yaron ta yana nan Suleiman.
Na'am.
Ubangiji Allah ya ji kanta da gafara, Allah ya kai haske kabarinta.
Ɗaya daga cikin masu shirya fina-finai a nan jihar Kaduna, wato Yahuza Sina Dawo, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci jana'izar marigayiyar.
Sunana Yahuza, wanda aka fi sani da Yahuza Sai Na Dawo. Gaskiya ne, a Fauziya gaskiya yarinyar kirki ce, kuma Fauziya mun daɗe da ita tun muna unguwa ɗaya. Ban taɓa ji wani ya yi kuka da ita ba, ban taɓa ji wani ya yi magana mara kyau akan ta ba. Kuma wannan rasuwa da aka yi ba wai wani iya kaɗai aka yi ba, an yi wa masana'antar shirya fina-finai ne ta jihar Kaduna da ta Kano gabaki ɗaya. Ta shafe mu gabaki ɗaya. Lokacin da aka ce Fauziya ga aiki ya zo, za ka ganta ta zo, kai da kake da aikin ma za ta riga ka zuwa gurin.
Kuma ba ta ƙorafi akan komai, duk abin da aka ɗauka aka bata ta ce ta gode, Allah ya musu albarka. Kaga ko ai samun yara irin wa'innan a masana'anta abin da abu ne mai matuƙar wahala. Sai dai mai mata cewa Allah ya jiƙanta, Allah sa ta huta, Allah kuma ya kai haske kabarinta. Amma mun yi rashi matuƙa.
Wash Waziri Hong kuma shugaban kamfanin Wash Film Production da ke nan garin Kaduna, wanda a ƙarƙashin kamfanin nasa marigayiyar ke gudanar da harkar fina-finanta, ya yi mana ƙarin bayani, inda a cikin zantawarmu da shi ya nuna wani alhininsa na rasuwar marigayiyar, inda daga bisani ya yi alwashin biya mata bashi ko na me inda mai binta bashi.
To, Fauziya dai Allah mai kowa mai komai ya jikanta, Allah sa aljanna ne makomarta, in namu ya zo kuma Allah sa mu cika da imani. Fauziya rasuwanta ya zama kamar aya gare ni. Kawai nan ofis muka yi raha, ta fita ta tafi. Bayan kwana 6 kawai aka kira da sassafe aka ce min ai Fauziya ta rasu. Gaba ɗaya abin hankali na ya tashi. Ina zuwa gidan sai na ga da gaske ne. So shi yasa nake ganin kawai mu zauna a shirye, mutuwa zai iya zuwa kowane lokaci. Tunda dai ni na girmi Fauziya kuma ta rasu, it means ni ma kowane lokaci nawa zai iya zuwa. Allah ya jikanta, jikanta, Allah rahamshe ta, Allah sa aljanna ne makomanta, Allah sa kuma abin da ta bari tunda tana da ɗa, Allah Ubangiji ya bamu ikon taimakon shi har shi ma ya gaji maman. Sannan kuma in namu ya zo Allah haɗa mu wuri ɗaya, wato aljannan Firdausi. Sannan inda akwai wani abin da ta yi mana, mu mun yafe, balle ma babu. Kuma mun yi kira gashi yanzu ina gidan TV ina faɗa, ko ranar na faɗa, duk wanda yake bin ta bashi, in dai ba ka iya gaya ma familin ta ba, ka zo ka same ni personally, komai dare insha Allah zan biya. Allah ji kanta da rahama.
Muna fatan Allah ya ji kanta da rahama, ya sa ta huta, ya kuma kyautata namu. Ɗaya daga cikin jaruman fina-finai mata na Kannywood wacce aka daɗe ba a ji ɗuriyarta ba, wato Ummi Zeezee, ta wallafa a shafinta na Instagram cewa tana barin addu'a a wurin mutane. Domin kuwa a halin da take ciki a yanzu ji take tamkar ta kashe kanta da kanta. Komai yayi zafi haka, muna fatan Allah kawo mana sauƙin wannan lamarin. Mun kuma yi ƙoƙarin jin ta bakin ita kanta jarumar Ummi Zeezee, amma abin ya ci tura. Da zaran dama ta samu za mu ji dalilin da ya sa Ummi Zeezee take wannan furuci a matsayinta na mace kuma 'yar adam. Ƙarshen labaran fina-finan namu na wannan rana kenan, wanda ni Abubakar Hussaini Kidandan na karanto muku. Bari mu koma wajen Usman Shehu Shagari Rigasa domin jinsa a cikin shirin.